26 ga watan Julai shekara ta 2021, mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi ya buɗe katafaren aikin gina gidan gwamnatin jihar Bauchi. A shekara ta 1976 lokacin mulkin Turawa aka gina tsohon gidan gwamnatin lokacin gwamna Kanal Bello Daniel. A shekara 1991 aka harsasa aikin ginin sabon gidan gwamnatin ƙarƙashin gwamna Alhaji Ɗahiru Ɗaiba. Tsawon lokaci ba a samu wanda ya ɗora aikin ba sai da zuwan mai girma gwamna Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi ya ba da kwangilar aikin akan biliyan 6.2. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kammala aikin. A cikin gine-ginen akwai International Conference Center, ƙaramin asibiti, masallaci da manyan tituna haɗi da gidajen ma'aikatan gidan gwamnati. Gwamna Bala Muhammad ya ce samar da ginannen gidan gwamnati na zamani wanda zai gogayya da manyan birane na ɗaya daga cikin ƙudurinsa, kuma al'umma za su ji daɗi, musamman waɗanda suka zaɓe shi a kujerar gwamna. Shugaban gwamnonin PDP kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Sokoto mai girma Aminu Waziri Tambuwal ya ce ba abin mamaki ba ne duba da jajircewar gwamna Bala Muhammad, domin ya yi an gani lokacin yana riƙe da muƙamin ministan Abuja da lokacin yana sanata. Gwamna ya yi jinjina da miƙa saƙon bangajiya ga waɗanda suka halarci taron, gwamnoni, sarakuna, ma'aikatan gwamnati, 'yan siyasa da sauran al'umma. Saƙon bangajiyar ya fito daga ɗan jarida Ahmed Idi Sumaila, Radio Kano ARTV.